Wani ciyaman na adawa na PDP, gaskiya ina tunanin kahin ya shiga ofis ɗin nan, 'yan iskan matasan nan kila ya isko Coke aje ko wani lemu ko ruwa, kila bai san matasan nan nasu 'yan iska ba ne, mafi yawansu shaye-shaye ɗaya sun ka ajiye wurin nan, ba su da abin da suka yi in ba sai da ƙwayoyi da sai da ta'addanci wurin nan ba, da ƙwace da sauransu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin iyawa ce da iko ne ya ƙaddara yau Juma'a, kamar yadda muka yi alkawari ɗan wasa cewa duk Juma'a za mu haɗu da kai, zan faɗi amfano da daɗi da romo da farin ciki da al'ummar jihar Sokoto suke ciki akan wannan haziƙin gwamna da Allah ya ba mu jihar Sokoto, mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmed Aliyu Sokoto FCNA. Alhamdulillahi, yau Juma'a, kamar yadda na saba faɗi, ko yau duk wanda a jihar Sokoto ya ga an zo an buɗe katafaren masallaci, mai girma gwamna ya samu baƙuncin babban shehin malamin JIBWIS Ahlus Sunna, Malam Sheikh Yahaya Jingir, ya zo ya buɗe masallacin da annan Koko Road, wanda Mallam Bashar ɗan fili ke wa'azi kuma ke ba da sallah ta Juma'a. Cikin iyawar Allah, kwaddibi hikimomin da an kasa an ka faɗaɗa masallacin nan, ya tabbatar da gwamnatin jihar Sokoto babu abin da ta samu gaba in ba inganta jihar Sokoto kuma da taimakon addinin Musulunci a faɗin jihar Sokoto gaba ɗaya. To muna godiya ga Allah akan wannan, kuma ina godiya ga Allah akan jigo, uban tahiya, uban wannan jiha ta Sokoto, uban arewacin Najeriya, Baba Alu, tafiyar da ya ƙasar Pakistan, mun ga ya sabka lafiya, ya je abin da ya shahi harka ta taimako wanda ya shahi karatun wasu ɗalibai da kuma abin da ya shahi dibo wani abu wanda ya shahi jihar Sokoto domin ya ƙara ƙarfafa matasa ga karatu kuma da inganta al'ummar jihar Sokoto. Da fatar Allah ya mai da shi lahiya. Akwai wani abu da ya faru cikin satin nan na 'yan adawa wanda gaskiya na yi mamaki da yake, kuma ba zan ce na yi mamaki ba, wani ɓangare. Wani ciyaman na adawa na PDP, gaskiya ina tunanin kahin ya shiga ofis ɗin nan, 'yan iskan matasan nan kila ya isko Coke aje ko wani lemu ko ruwa, kila bai san matasan nan nasu 'yan iska ba ne, mafi yawansu shaye-shaye ɗaya sun ka ajiye wurin nan, ba su da abin da suka yi in ba sai da ƙwayoyi da sai da ta'addanci wurin nan ba, da ƙwace da sauransu. Ya ɗauka ɗaya faɗa ofis, sai ga mun gan shi yana wasu ɗumumuwa na kama da wanda ya yi harka ta maye. Dan duk wanda a jihar Sokoto ya hito ya ce ya soki abin da ya shahi albashi ko ya soki abin da ya shahi wani ci gaba jihar Sokoto, to kamar yana cin tuwo da miyar barana. Dan kowa ya san gwamnatin Aminu Waziri inda an ka hito, ita da yake ƙoƙarin ya kare. Duk pipe ɗin da a Sokoto na ruwa wanda ke kawo ruwa jihar Sokoto, wanda an kasa tun zamanin Sardauna, tare da shi an ka ɗebe shi na yankin su har Gwaranyo, an ka sai san ma 'yan gwango. Sannan kowa ya san yadda an kai gwangon ƙarahwa na cikin ministry ministry da kayan gwamnati lokacin mulkin Aminu Waziri. Sannan babu, har yanzu ina ƙalubalanta ɗan jam'iyyar adawa, in ya kai ya isa ya hito ya faɗa min aiki na naira biliyan 3 ko aiki uku wanda ya kai naira biliyan 3 jihar Sokoto, in akwai shi wanda Aminu Waziri ya wala babu shi, mu ba mu san shi ba. Ya sai da duk gidan da ya isko tun na zamanin Sardauna, waɗanda a Bafara ya sai suwa, waɗanda Baba Alu ya sai suwa. Sannan bai gina ko ɗaki guda ba, bai yi masallacin Juma'a ko guda ba. To wanda ya mulki haka na zalunci da swace dukiyar al'umma har.
Har wani mai shugabancin jam'iyya ce na da dama ya yi magana. Ma'aikacin gwamnati babu wanda ka isa shugaban jam'iyyar PDP ka tura ka ce ya adawa yanzu, wala dan ya tabbatar da kai shi za ka yi ka baro. 'Yan jam'iyyar APC jihar Sokoto, alhamdulillah. 'Yan jam'iyyar adawa su kansu sun san ba a nuna musu adawa ba. Allah ka sa mu mai girma gwamna albarka ga wannan mulki nashi, Baba Alu, Allah ya mai da shi lafiya. Da fatar 'yan jam'iyya mu ƙara gode ma Allah. Kun ga ko shekaran jiya wata ta yi amai ta lashe ta dawo cikin jam'iyyar APC.